Dukkan wani ɗa namiji wanda gabansa ya ƙanƙance ko yake fama da rauni, rashin miƙewar gaba ya tsaya sosai, ko yake fama da ƙarancin sha'awa, ko yake fama da saurin kawowa, ko kuma matsalarka idan kai sau ɗaya sai ka ɗau lokaci ba tare da ka ji sha'awa ba, to wannan fa'idar ita ce ta dace da kai. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على من لا نبي بعده. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa, barkamu da wannan lokaci, barkamu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan tasha mai albarka ta Mai Jalalaini TV. Ina yau kowa da kowa fatan alkhairi da fatan muna cikin ƙoshin lafiya. Dukkan wani ɗa namiji da yake ƙorafi akan mazakutarsa ta ƙanƙance, ba ta da ƙarfi, tana da rauni, yana saurin kawowa, baya iya daɗewa, ko in ya kawo baya iya komawa, to wannan fa'idar ita ce wacce ta dace mutum ya haɗa ya amfani da ita domin magance dukkan waɗannan matsaloli da muka lissafa. Abubuwan da kake buƙata abubuwa ne guda uku. Abu na farko, za ka samo karas, karas. Sannan abu na biyu, za ka samo citta ɗanya. Sannan abu na uku, za ka samo zuma. Nan da za ka haɗa shi ne, da farko za ka samo karas manya masu kyau guda biyu, za a yanka ƙanana-ƙanana sosai bayan an wanke shi. Sannan za a samo citta wacce take madaidaiciya, sai a kasa ta kashi biyu, sai a ɗau kashi guda a kankare bayan, a wanke, a yanka ƙanana-ƙanana, a haɗa a cikin wannan karas ɗin. Sai a samo ruwa ƙaramin kofi a zuba a kai, a juye a blender, a markaɗe, a niƙe sai ya yi smooth haka, irin ya nuƙun nan sosai. Sai a juye a kofi, sai a kawo zuma babban cokali guda a zuba a ciki, sai a gauraya. Alaji, wannan haɗin ka sha shi minti 40 kafin ka je ga kusantar iyali. Insha Allah, in dai ƙarfi kake buƙata, ko gaban yana ƙanƙancewa, ko lokacin da ake buƙatarsa ba zai tashi sosai ya ƙarfi ba, sai a ta wasanni, wani ma ɗan yi dabarun an yi da ya tashi sai ya sake koma ya lafke. Muddin ba matsala ce ta iska da ake fama da ita ta ashik ba, to wannan sai a nemi maganin ɓangaren waccan. Amma in dai rauni ne kake fama da shi, ko saurin kawowa, ko rashin iya kusantar iyali fiye da sau ɗaya, kar kai shakka wajen haɗa wannan fa'idar ka kuma yi amfani da ita. Insha Allahu za ka dace. Allah ya datar da mu, Allah ya mana muwafaka. Sannan yan uwa, idan ana jin daɗin shirye-shiryenmu da muke gabatarwa, kar a manta a yi subscribe, a danna ƙararrawa. Wannan shi zai ba da damar samun sanarwa a duk lokacin da muka aje sabon shirin. Wanda yake da tambaya ko ƙarin bayani zai iya ajiye mana ta akwatin aje saƙonni. Masu buƙatar kasancewa a cikin group namu mai albarka, akwai link a description, za su iya duba domin kasancewa cikin wannan group namu mai albarka. Mun gode. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.